Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake jibintar lamuran juna cikin shirin Iya Ruwa, shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Damar da mu ma muke cin gajiyar ta a sashi na 22 na wancan kundi, matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke fatan kun wani cikin ƙoshin lafiya. Yayin da masana kimiyyar siyasa da jagorancin al'umma a tarayyar Najeriya ke hasasowa tare da haska irin ƙalubale gami da turjiyar da Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ka iya fuskanta muddin ya kuma bujuro da sha'awar yi wa PDP takara a kakar zaɓen shekarar 2027 sakamakon buƙatar sauran mabukata da kuma rikicin cikin gida da yi wa jam'iyyar da baibayi. A wani salo mai kama da kanku ake ji wai mahaukaci ya hwada rijiya har kawowa ya zuwa wannan kadami. Rahotanni na labarta cewa Atikun biyi ƙasa a gwiwa ba dangane da walankeluwar shawagin da yake yi, yana taɓa alli da dakkan 'yan siyasa da wasu ke bashi fassara da cewa fafa ce kurum ta gora tun gabanin ranar tafiya. Kara kainar ziyarce-ziyarcen gami da ganawar da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ke yi dai na ƙara jefa 'yan Najeriya cikin tafkin tintinti na neman hakikanin manufarsa ta yin hakan, inda har ma wasu ke cewa wannan ɗin sharar fage ce ta sake yin takara ƙarƙashin shigifar jam'iyyar ta PDP, ko kuma ta yiwu wani yunƙuri ne na ɗinke dukkanin barakar da jam'iyyar ta samu tun gabanin faɗuwa zaɓe a shekarar 2015 da nufin ɗaukar fansa a kan jam'iyyar APC a kakar ta 2027. Wazirin na Adamawa dai, idan za a iya tunawa, ya fafata neman kujerar shugabancin ƙasar nan sanye da rigar jam'iyyar PDP babbar mai hamayya har karo biyu a shekarar 2019 da kuma 2023, amma Muhammadu Buhari, mutumin da ya yi wa jam'iyyar tsintsiya takarar shugabancin ƙasa a waɗancan tagwayen zaɓuka, ya baiwa Atiku ruwa bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ayyana cewa dukkanin cikin 'yan takarar shine mutumin da 'yan Najeriya suka zaɓa. Har ila yau kuma gabanin hakan Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya yi takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar AC a kakar zaɓen 2007 da suka fafata da murgayi tsohon shugaban Najeriya Umaru Musa 'Yar'adua, amma shi ɗin ma a wancan lokaci ya kada shi a akwatin zaɓe. To sai dai duk da wannan cece kuce da aka soma game da motsin na Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, bai ce ta tafasa sauke ba, ko da yake masana kimiyyar siyasar na cewa idan babu kira babu abin da zai ci gawayi. A don haka wannan rigataran gwadar ɗawisin da Atikun ke yi baya rasa nasaba da neman kuma dafe tikitin shugabancin ƙasar ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Bugu da ƙari kuma, a cewar masanan, babu mamaki Atikun ya ga yana da wata dama dama ce a bar damantawa, shi yasa yake ƙoƙarin ɗaure akuyarsa a gindin magarya ta yadda tun da wuri ba da wuri ba idan PDP ta kuma yin azancin danka masa tutar takara ya shiga aka sake fafa ta zaɓen da shi da sauran mabukata ɗarewa waccan kujera lamba ɗaya a Najeriya, cikin ƙanƙanin lokaci zai nuna musu ruwa ba sa'an kwando ba ne, tun da dai ya riga da ya san lagonsu. Sai dai ba wai iya shi kaɗai ba ne cikin jerin jadawalin mabukatan da a ɗan wannan taki aka hango suna kara kainar kulle ƙofa da hamshakan 'yan siyasa a Najeriya, domin a kwanan nan ma dai rahotanni sun labarta cewa shi ma madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da ya yi wa jam'iyyar NNPP takarar ta shugabancin ƙasa a kakar zaɓen da ya gabata, sun kulle ƙofa da Ra'uf Aregbesola sun tattauna batutuwa masu jibi da siyasa. To amma koma me ke ciki, akwai dai lokaci ne zai yi alƙalanci dangane da wannan gane-gane da zawarawan kujerar shugabancin ƙasar ke yi a halin yanzu. Lokacin da gabanin zuwansa ƙoƙarin haskawa masu ruwa da tsakin arewacin Najeriya abin yi ta hanyar zaɓo nagartaccen shugaba da zai kare martaba da ƙimar wannan yanki da ma Najeriya baki ɗaya. Ɗan gwagwarmayan nan Alhajiji Galadanci ya zo yana cewa kamata ya yi jagororin arewar su yi hoɓɓasar haɗe kan wasu 'Yan siyasa guda biyu da ke hankoran haiwa waccan kujera lamba ɗaya a Najeriya, gudun kada tarihi ya maimaita kansa a kakar sauya da yi a dawan idan Allah ya gwada mana. A zo ana ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ko da yake dai baya ga hakan Alhajiji Galadancin bai gushe ba, sai da ya jefa wasu ayoyin tambaya ga shugabannin yankin arewacin Najeriya.
Wai shin da 'yan ta'adda suka addabi Sokoto, wai me suka yi? Da 'yan ta'adda ɗin nan suka addabi Zamfara, me 'yan arewa suka yi, jagororin arewar? Da 'yan ta'adda suka addabi Katsina, suka addabi Kaduna, duk me jagororin arewa suka yi? To shine muke gani yanzu ga wani aikin nan ya taho ja. Yau Tinubun nan yana nema ya cutar da 'yan arewacin Najeriya. To wani irin shiri shugabannin arewa suka yi?
Ka ce shugaban ƙasa yana nema ya kassara yankin arewacin Najeriya da me?
Da abubuwa da yawa. Yau idan ka duba, idan ya samu dama, dan akwai tunanin ma zai ɗauke hedikwata ya mayar da ita Legas. Akwai abubuwa da yawa da ake yi wa kudu, mu 'yan arewa ba ma samun wayannan abubuwan. To shine muke kira da shugabannin arewa da su tashi haƙƙan su ga cewa sun fitar da a'i daga rogo, su kirawo mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma Atiku Abubakar da duk waɗanda suka isa don su haɗe mu. Abin da muke gani da 'yan Najeriya da 'yan arewa, abin da suke gani kawai, arewa akwai ta ɓangaren 'yan boko, akwai ɓangaren sarakuna, akwai ɓangaren malamai, amma ba wai abin da za a yi wai a ce wai an ceci 'yan arewa da talakawan arewa.
Matsayinka na ɗaya daga cikin matasa a wannan yanki na arewa, matasan da aka ce su ne ƙashin bayan kowace al'umma, me kuka yi na ganin cewa idan arewa bata sha ba a yanzu, nan gaba ta sha a hannunku?
Mu dai muna daɗa kira da duk masu ruwa da tsaki, jagororin arewa ɗinnan, da su tashi kamar yadda wani mawaƙi yake cewa a tashi a farka 'yan arewa. Saboda haka dole fa sai an tashi an farka ba. Dole idan ana so arewa da talakawan arewa su samu abubuwa na morewar rayuwa, abinci cikin sauƙi, a sami ilimi, a yi hanyoyi, a samu lafiya, magani ya wadata. Wannan shine abin da 'yan arewa suke buƙata. Amma in dai aka tafi a wannan tsari, to sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗan gwagwarmaya Alhajiji Galadanci, ɗa na halaliyar jam'iyyar PDP Kanan, na ba da baya ne a bigiran da guda cikin dattawan 'yan siyasa alawa irin ta da, tsohon kansila Honorable Kabiru Shugaba Kofar Na'isa, ya zo yana cewa mutukar dai ba shirin zaune aka yi ba wanda ya fi na tsaye, to da kamar wuya gurguwa da auren nesa 'yan arewa su iya kunna wa tukutukun icen da zai yi wa Tinubu hayaƙi da na kogo daga fadar mulki bila wuta, tunda suna ji suna gani yake haifarwa da manyan jam'iyyun hamayya rikice-rikicen cikin gida da nufin dakushe ƙarfinsu ta yadda ba za su iya yi masa wata barazana ba idan waccan kaka ta zo.
Duk shirin da ake ciki, Bola Tinubu ya riga ya ɗau layin da sai dai a yi haƙuri a kuma tsaya a zo a haɗa kai da talaka, ba don kuma in ka lura cewa ita PDP da take babbar jam'iyya ta adawa ya riga ya raba ta biyu, da ya ɗauki sai su ne masa aiki, wanda kuma aiki da kuɗi da filaye ke ba Abuja na jan hankalin mutane. Sannan kuma ka ɗauki sauran jihohi, za ga wannan rigima har ƙasa take. To amma duk ba a nan gidan take saka ba. Yau gashi talaka ci da kyar sha da kyar, duk da an magana su ce sun san da haka. To yaushe za a fitar da jaki daga jima? Yan arewa su zo su ja hankalin al'umma, su ja hankalin zaɓaɓɓu, su tsaya su ga cewa me ya kamata a yi wa talaka. To mun Kano kaga tsaron nan har yanzu ba ya ɗau layi ba. An turo mana ministoci na tsaro babba da ƙarami, amma kaga ba wanda ya aikin Boy Scout, amma kaga an ban muna tafka tafka. Ga kuma harkar noma wanda har Jamus ta zo za ta ba da gudunmawa harkar noma a Najeriya, amma an ɗauki arewa an sideline namu an tafi. Yanzu ina kudu ina noma? Amma duk da haka sun riga sun shirya. In ka ga Lagos ta yi rumbun ajiyar abinci, ba don komai sun je sun Babarodo sun nuna musu domin su yi harkar noma, su yi harkar ƙananan masana'antu. Bayan mu kuma duk masana'antun da ake takama da su suna kudu, amma kaga yan arewa sun zura ido sun to ina kira ga yan arewa, kullun duniya tana nuna mana cewa har yanzu mu samu da muke duba abin da Ghana ta, har abada Najeriya ba za ta kamo Ghana ba, saboda sun riga sun zame mana siya. Kaga a ilimi sun sha gaban mu, a karɓar mulki sun riga, a harkar ƙwarewa sun sha gaban mu, a harkar dimokuraɗiyya sun sha gaban mu.
Tsohon kansila Honorable Kabiru Shugaba Kofar Na'isa, ɗaya daga cikin dattawan 'yan siyasa alawa irin ta da a nan Kano.
Kanan da kamar yadda aka riga da aka ji, kwamishinan yaɗa labaran gwamnatin ta Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya a ranar Litinin ɗin wannan mako da ta gabata ya yi wani gani na musamman da 'yan ƙungiyar Gauta Club, wato 'yan siyasa masu magana a kafafen yaɗa labarai, da nufin tsarkake kalamai yayin kare muhibba da kimar iyayen gidansu ba tare da cin zarafin kowa ba. A wurin wannan gagarumin taro dai, kwamishinan yaɗa labaran na gwamnatin jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, ya furta wasu maganganu na jan hankalin 'yan ƙungiyar ta Gauta Club kan cewa a jingine batun ƙazamar hamayya a gefe guda, idan kuma za a yi a yi mai ma'ana, alabashi a sanya ci gaban jihar Kano a gaba.
Ba magana ba ce ta jam'iyya, magana ce ta Kano muke. Duk abin da muke yi, mu sa Kano a gaba. Mu kalli Kano a matsayin farko, mu dubi cewa me za mu ba wa Kano gudunmawa, kuma mu me muke sa ran akalla a kalle mu a Kano. Muna son a kalle mu a matsayin cewa mu kawai shara ne a cikin al'umma, ko kawai inda suke za su ba da gudunmawa ko suke ba da gudunmawa. Shi yasa a yau nake so in ce da yayi wunku da izininku, ba na son kalman nan ta wato sojojin baka. Na fi son kalman nan ta koma a matsayin radio activist, ma'ana 'yan gwagwarmaya na kafafen. Wannan shine mutuntaka. Da zarar da aka ce ai sojan baka, wani abu ne na kaskanci. Ku kuma mutane ne masu daraja. Duk mutumin da yake iya wayarwa da mutane kai akan abin da tsarin demokradiyyar yake, ake iya fito da mutane abin da ba mutumin da za a yi wasa da shi ba ne. Shi yasa ma'aikatar yada labarai ta jihar Kano ta ɗauke ku a matsayin abokanai kuma abokanan aiki, kuma ƙofa ta a buɗe take. Wannan shine manufar wannan tsarin, ba manufa bace ta wani abu. Kuma in shugabanninku sun gaya muku, domin na san za a kira, za a yi maganar cewa Kwankwasiya ta kira ku tana neman haɗe ku, gaya musu wallahi ba haɗe ku Kwankwasiya ta yi ba, magana muke yi na ya za mu canja salo don ci gaban Kano. Wannan shi ne kawai a gaya. Uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya a Kano. Yawa, dan kana jam'iyya mai tuta kaza, ina mai juya kaza, wannan bai raba mu ba. Tare muke, uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya. Duk anan da muka rinka gabatar da sunayen mu, daga Ibrahim sai Adamu sai Shehu sai Muhammadu, baka ji wani John ba, baka ji wani Ikechukwu ba. Ashe kenan yan uwan juna ne mu, uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya. To babu dalilin da zai sa buƙata matsananciya akan wani abu da ya shafi mulki ta sa a dinga ɗauke hankalinmu muna yin wasu abubuwa da nan gaba in an sa mana za mu dinga da na sanin mun yi wannan.
Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya kenan, kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin jihar Kano. Daga cikin 'ya'yan ƙungiyar ta Gauta Club da suka yi tsokaci a wurin wancan taro har da Kabiru BBC Dala, da ya ce kusa ko alama bai yi mamakin wannan karramawa da Comrade Ibrahim Abdullahi Wayyan ya yi musu ba, tunda Bahaushe na cewa masanin darajar goro shi ke lulluɓa masa garara.
Ban yi mamaki ba wannan haɗuwar da aka yi, kamar yadda ake ta faɗa tun daga kan gwamnatin farko zuwa wannan gwamnatin, ba a taɓa samun gabar da aka tara masu gwagwarmaya a kafafen yaɗa labarai aka girmama su aka mutunta su irin wannan gwamnatin. Kuma kamar yadda Ali Ibrahim ya faɗa, lokacin da kwamishina aka yi announcement ya zama kwamishina, ina zaune a gida na ce to yanzu gwamnati za ta gyaru, yanzu 'yan midiya za su san sun samu jagora, saboda duk inda Honorable Waiya yake baya iya zama waje ɗaya, kuma mutum ne wanda ba mugu ba, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai gaskiya, kuma mutum ne mai alkawari. In dai kuka yi magana da Ibrahim, wallahi wallahi ba zai saba maka. Wannan ko a gaban Allah zan ba da wannan. Kamar yadda aka yi magana, dan Allah dan Annabi, ina kira ga ƴan uwanmu masu magana a kafafen yaɗa labarai, mu karkato mu yi siyasa, mu daina wa junanmu mutunci, domin siyasar ta canja. Abubuwan da suke faruwa yanzu a harkar midiya da kafafen yaɗa labarai ya fita daga siyasa. Mukan saurara muna ji a zo ana faɗar wani halinsa kaza, wani kaza, ba daidai ba ne. Abin da na yarda da shi a siyasa shi ne, yanzu mai girma gwamna Abba Kabiru shine gwamnan Kano. Idan yayi aiki, mu ajiye hassada, mu gaya duniya, mu gode masa.
Honorable Kabiru BBC Dala kenan, jigo cikin jigajigan 'yan ƙungiyar Gauta Club a Kano. To sai dai yayin da kwamishinan yaɗa labaran ke wannan yunkuri na ɗabbaka manufofi da tsare-tsaren gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ƙarƙashin ma'aikatar tasa, shi kuwa coordinator jam'iyyar NNPP Kwankwasiya na mazaɓar Sharaɗa, Honorable Nafi Ibrahim, faɗi yake a madadin kafatanin ɗaliban da gwamna ya ɗauki nauyin koya musu aikin tuƙi da ma waɗanda suka karanci ilimin kimiyya da fasaha, yana godiya da bangajiya bisa halartar taron yaye su da gwamnan ya je.
A madadin ɗaliban makarantar koyon tuƙi ta jihar Kano da ke kan titin Zaria da kuma waɗanda suke makarantar koyon kimiyya da fasaha, ma'ana informatics, ta jihar Kano ita ma da ke kan titin Zaria, mune maka ban gajiya bisa yaye mu da kai. Mune maka fatan Allah ya saka maka da alkhairi bisa abun alkhairi da kai mana. Bayan an koya mana mota, an ba mu license, an ba mu certificate, ka ɗauki ta goma shi na kuɗi ₦200,000 ka ba kowane ɗalibi, mu 250 da ke faɗin wannan makaranta. Mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ta'ala ya riko da hannayenka. Dama wannan al'amari kai koyi ne daga mai girma jagoran mu, Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ka ɗauki hoɓɓasa na dukkanin makarantu da muke da su, 26 institutions da mai girma tsohon gwamna ya yi su a jihar Kano lokacin yana gwamnatin Kano, Rabiu Musa Kwankwaso, Ganduje izo ya watsar da su. Mai girma gwamna, kai reviving ɗinsu, ana ta ɗiban ɗalibai, ana yin karatu, ana yaye su, ana koya musu sana'o'i, ana ba su jari domin su dogara da kansu, domin samun ilimi da kuma rage zaman banza a jihar Kano. Mai girma gwamna, dukkaninmu matasa ne, mu ne maka fatan alkhairi. Allah ta'ala ya maimaita shekara 2027, ka zarce zuwa shekarar 2031. A nan bangajiya da mataimakinka Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo da sauran manyan baƙi, mai martaba sarkin Kano, sarakunan masu albarka da suka halarci wannan guri na ba mu shaidar kammala makaranta da kuma shaidar koyon tuƙi da kuma abin arziki da mai girma gwamna ya mana. Mai girma gwamna, mu ne maka fatan Allah ta'ala ya dafa maka.
Nafiu Ibrahim, coordinator jam'iyyar NNPP Kwankwasiya na mazaɓar Sharaɗa. Abin da yake gidan Goje a iya cewa shine dai a gidan ƙaura, tun daga Adamu Ibrahim Gora, lakabin waye san gobe, ya garzayo shirin na iya ruwa a sukwane, yana jinjina ga madugun ɗariƙar Kwankwasiya da gwamna Abba Gida Gida bisa naɗin sabon sakataren gwamnatin jihar Kano da ya ce babu shakka gwamnan ya ajiye ƙwarya a gurbin ta.
Godiya ga mai girma shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya da mai girma gwamnan jihar Kano da mataimakinsa a bisa wannan mukami na sakataren gwamnatin jihar Kano da ya ba wannan bawan Allah Umar Faruk Ibrahim Jet. Wannan bawan Allah mutumin kirki ne, mutum ne mai gaskiya da amana, gogagge a aikin gwamnati. Dama wannan aikin ya san shi, ba sabon abu ba ne a gare shi. An ajiye ƙwarya a gurbinta.
Baya da ku da kuke waɗannan kalamai dangane da wannan naɗi na sakataren gwamnati da shi gwamnan ya yi a jihar Kano, akwai fahimtar wasu daban da ke cewa ƙwaryar ba a ɗora ta a yadda ta dace ba.
Ka san harka ce ta siyasa, wani yana tunanin yana son a ce watakila nasa ne a gurin. To kuma wannan bawan Allah da suke cewa ba ɗan siyasa ba ne, kamar yadda na ji mai girma Sunusi Raja yake bayani, wannan kujera dama ana son a ba gogaggen ma'aikacin gwamnati wanda ya san aiki, wanda kuma zai iya. Kuma zan yi amfani da wannan dama in gode wa Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, kwamishinan wasanni da matasa, a bisa ƙoƙari da tiritiri da yake da jama'a. Saboda bawan Allah nan tun da ya karɓi wannan ma'aikata ake samun ci gaba. Yanzu filas in ka gani zaka ga filas suna cikin yanayin su. Kuma Mustapha, akwai abokanan aikinka waɗanda suke dafa ma ko kana nan ko baka nan, mutanen nan suna ma ƙoƙari, especially PA da Ahmed suna ƙoƙari a wannan tafiya sosai. Shi yasa dan Allah ka riƙe su hannu biyu, ko baka nan suna da ƙoƙari da jama'a su.
Wannan ɓangaren ta maula kenan, kuma ma'aikatar ta abu biyu ta hada, baya ga harkar wasanni akwai ci gaban matasa. Wace irin riba kake ganin matasan jihar Kano sun ƙirga ƙarƙashin ofishinsa kama daga lokacin da ya shiga wancan ofis zuwa yanzu?
Eh, a gaskiya fi sabilillahi matasa ma kusan in ka shiga social media zaka gani in ana posted ɗinsa baya kai awa 1 za ga matasa kusan mutum 1000 sun yi liking akai. Kuma in ka je ofishinsa za ga matasan da yake ƙoƙari na sama musu ayyukan yi, gurabai da za su makale waɗanda za su samu abin da suke yi.
Adamu Ibrahim Gora, lakabin waye san gobe kenan, ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya daga ƙaramar hukumar Madobi. Duka dai kan wannan layi na masu yaba azancin gwamnan game da azamar naɗa sabon sakataren gwamnatin tasa da ya yi. Mun karɓi bakuncin Sadiq ɗan Maraya Wudil, wanda shi ma ya zo yana cewa:
Mun gode, mun gode, mun gode mai girma Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Da wannan ne nake miƙa saƙon godiya a madadin kafatanan mutanen Hukumar Warawa bisa yadda mai girma gwamna ya ɗauko zaƙaƙuri, mutum mai ilimi, mutum mai amana, idan ka masa amanar mutanen jihar Kano. Wannan sakataren gwamnatin jihar Kano sabo fil, mai girma gwamna, mutanen ƙaramar hukumar Warawa su ne maka godiya. Allah Ubangiji ya dafa maka, ya sa ka kawo wa mutanen jihar Kano aikace-aikace na alkhairi. Mai girma sabon sakataren gwamnati, ka ci gaba da riƙewa mai girma gwamna amana. Ya ɗauko ka ne don a zo a taimaki al'ummar jihar Kano.
Amma ba kwa fara bari ku ga kamun ludayin shi wannan sabon sakataren ba, alabashi sai ku ga ta ina ku kamo yabo ko kuwa aka san haka.
Ɗan jarida, wannan sakataren gwamnati mutum ne mai amana, mutum ne wanda ya gama aiki lafiya, kuma ya je har famsec a matakin aikin gwamnati. Saboda haka zai iya, shi yasa Balaraban gwamna ya ɗauko shi domin ya saka shi ya riƙe amanar jihar Kano.
Matashi Sadiq ɗan Maraya Wudil. To amma gabanin baro shiyar kudancin Kanan, bara a wannan gaba mu ji wadda ke bulla ta bakin Honorable Abdulsalam Usaini Gaya, wanda shi kuma cikin tasa da'awar yake cewa ya ƙara amanna da kirarin nan da masoya da magoya baya ke yi wa gwamna Abba Gida Gida.
Kalmar nan da ake cewa Abba ka ci ga gwarzo, komai ake buƙata kayi. To gaskiyar lamari na tabbatar da wannan al'amari, saboda in ka ɗauko yadda jihar Kano take a da, baƙi kirin da ita ta yi duhu ba haske, amma yanzu Abba Kabir Yusuf ya haskaka jihar Kano. Kowanne titi ka bi, Allah cikin hikimarsa ya cire tsofaffin fitilun nan, ya kawo sola ya saka. Wannan sola da yake saka a kowane ɓangare na jihar Kano, magana ta gaskiya yana cikin abin da ake so.
Kuna ganin irin wannan ayyuka da shi gwamna yake wa al'ummar jihar Kano sun isa abin faɗi, musamman wajen 'yan jam'iyyun adawa da suke kirarin cewa tamkar gwamnatin taku ba ta wani abin a zo a gani?
Jam'iyyun adawar me suka yi? Ai sun yi shekara 8. Me suka tafi suka bar ajujuwa? Yara suna zaune a ƙasa, yara suna zaune kayansu a yage, 'ya'yan talakawa suna zaune ajujuwansu babu rufi, duk ajujuwan sun ɗaye, sun faffarke. Gashi yanzu Abba duk kowanne aji yake sashen ƙananan hukumomin nan 44, ina jin ɗaiɗai ne wannan ba a je an ajujuwa wannan aka zuba kuma kujeru aka ƙawata wannan guri, wannan makaranta ya wannan ayyuka. To yanzu dan Allah dan Annabi anan ba za ka jinjina masa ba?
Gwamnatin da ta gabata ce fa ta ce ilimi kyauta kuma wajibi ga dukkan al'ummar jihar Kano.
To sun bayar kyautan? Me suka yi kyautan? Me ya faru ga WAEC da NECO? Ba sa biya. Amma da Abba ya zo ya komo da sauƙaƙa 'yan makaranta na firamare da na sakandare, yake kyautata musu.
Honorable Abdulsalam Hussaini kenan, ɗan siyasa daga mazaɓar Balan ta ƙaramar hukumar Gaya da ke shiyar kudancin Kano. Daga ɓangaren 'yan martani kuwa akwai Usman Muhammad Gama, Darakta Janar na ƙungiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan jama'a, da ya zo yana furta wasu kalaman dukan juji domin jin kukan gwazarma.
Tambayoyin da muka fi yawan karo da su sun fi yawa ne akan mutanen da aka san su jajirtattu ne, musamman wato 'yan siyasa jajirtattu waɗanda aka san su wajen gwagwarmaya wajen yaƙar zalunci da zalunci, waɗanda ko da yaushe kan tsaya wajen kare muradun talakawa, waɗanda yake yanzu kuma kamar an ji su sun shiru. Alal misali a Abdulrahman Kawu Sumaila, a wannan guguwa harajin nan da ta taso wanda ake ganin wata annoba ce da za ta limar da kamar arewacin Najeriya, an yi tsammanin Kawu Sumaila zai yi abubuwa guda huɗu. Na farko shine a matsayinsa na malami za mu gan shi ya shigo yana yin wa'azi kamar da yake yi wa gwamna wa'azi sha ya ji tsoron Allah ya dida ɗiban kuɗin ƙananan hukumomi yana kaiwa birni a gina gara. To mai zamanin zai za mu gan shi yana yi wa shi shugaban ƙasa wa'azi, tunda shi ma musulmi ne, cewa bai kamata a fifita wata jiha guda ɗaya ko wani ɓangare na ƙasa akan sauran jihohi ko kuma akan sauran ɓangarorin ƙasan ba. Na biyu kuma ana tsammanin cewa Kawu Sumaila a matsayinsa to na sanata za mu gan shi ya tashi a sanat yana dukan tebur yana fishin turanci, manufa yana goya wa sanatin da ake kira ɗan halar irin albarka, wato sanata Ali Ndume. Na uku, mun yi tsammanin cewa za mu ga Kawu Sumaila ya yi taron 'yan jaridun duniya, ya yi Allah wadare da tsarin da waɗanda suka kawo tsarin da kuma waɗanda suke goyon bayan tsarin. Kai na huɗu, ana tsammanin cewa Kawu Sumailan da aka sani, to ana tsammanin ko akan gadon asibiti yana mutu kwakwai rai kwakwai, za a gan shi yana girgiza kai yana wato manufa bai da zalunci ba. Dole na abubuwan da aka ga cewa kamar wannan bawan Allah ya yi sako-sako, to shine jama'a suke cewa ina Abdulrahman Kawu Sumaila yake, ga ranar da ya kamata su yi wa talakawa yaƙi, amma kuma to sai aka ga ko dai ba su ba ko kuma ba su yi abin da jama'a suke tsammanin to za su.
Dattijo Alhaji Usman Muhammad Gama kenan, Darakta Janar na ƙungiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan jama'a.
A madadin hukumar gudanarwar gidan rediyon Kano ƙarƙashin manajan darakta Abubakar Adamu Rano da shugaban sashen al'amuran yau da kullum Lirwani Idris Malikawa Garu, abokan aiki musamman Binta Idris Yola, Aminu Umar Hotoro, har ma da Badi'a Muhammad Ibrahim Indabawa. Salisu Bala Gyaran ya ɗauki sautin shirin a na'ura, Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke cewa wassalamu alaikum.